A yanzu yanzu waɗansu rahotanni da ke fitowa sun bayyana cewa Tarayyar Turai fa sam-sam bata shirya ba. Zai ɗauki yankin aƙalla shekaru 5 kafin su iya kammala shirin da za su iya fuskantar ƙasar Rasha. A cikin wani sabon rahoto da ya fito daga ƙasar Faransa, masana sun yi gargaɗin cewa Tarayyar Turai tana da ƙarfi amma ba ta da wani shiri a ƙasa, wanda ya suka bayyana cewa aƙalla yankin zai iya shafe tsawon shekara 5 yana shirye-shirye kafin ya iya fuskantar ƙasar Rasha in dai a fagen yaƙi ne. Rahoton ya bayyana cewa ko da yake ƙasashen Turai suna da ƙarfin dakarun soji da kuma girman tattalin arziki na ƙasa da kuma ci gaba irin na zamani, amma rahoton ya bayyana cewa matuƙar ana maganar fuskantar babbar ƙasa kamar Rasha a yaƙi, to Tarayyar Turai ba ta da wannan zarar, aƙalla ba a ƙasar ba za su iya shafa tsawon shekara 5 suna gabatar da shiri a nan gaba kafin su iya fuskantar babbar ƙasa kamar ƙasar Rasha. Masana sun bayyana cewa wannan matsalar fa ta fi ta'allaka ne akan ɓangaren ba da horo da kuma tattara sojoji, wanda suka bayyana wani al'amari a matsayin wani babban abu da ka iya samun tasgaro ko kuma cikas, musamman a lokacin da aka shiga mawuyacin lokaci ko kuma lokacin yaƙi, musamman da babbar ƙasa kamar Rasha, wanda aka bayyana cewa Tarayyar Turai za ta iya samun jinkiri gurin tattara rundunar soji da kuma samar da jigilar isassun makaman da suka kamata a irin wannan mawuyacin lokaci. A kai tsaye, wannan rahoton yana nufin cewa Tarayyar Turai za ta buƙaci shekarun kintsi aƙalla nan da shekaru 5 kafin ta iya fuskantar babban rikici. Rahoton ya bayyana cewa dokoki, tsarin mulki da kuma laruwa, ma'ana da kuma dogara da ƙasar Amurka a fannin tsaro na da matsayin wani babban al'amari da ke taka muhimmiyar rawa gurin dakushe kaifin rundunar dakarun soji na ƙasashen da ke Tarayyar Turai baki ɗaya. Masana a ɓangare ɗaya sun bayyana cewa ko da yake Tarayyar Turai na da tarin sojoji, ƙarfin tattalin arziki, amma ba ta da yawan makamai, wanda aka bayyana da cewa abubuwan da za a iya buƙata a lokacin da rikici ya ɗau wani dogon lokaci ba tare da tsayawa ba, wanda aka bayyana cewa akan wannan mataki fa Tarayyar Turai ba ta da dogon shiri wanda za ta iya riƙe kanta ko kuma ta kare kanta a cikin wani al'amari na rikici wanda ka iya faruwa na tsawon lokaci da tarayyar ƙasashen da ke yankin na Tarayyar Turai. Wannan dalili ne ya sanya rahoton ya yi kira tare da ƙara haskawa akan ya kamata nahiyar ta farka daga bacci, ta buƙaci duka, ta nemi duk abubuwan da suka kamata ta kare kanta da kuma ƙara inganta tsaron yankin da kuma kariya kafin abin da ba a fata, ma'ana kafin gabatowar babban rikici wanda zai iya mamayar ƙasar ba tare da ta shirya ba. Wannan rahoto ya haska tare da bayyana cewa tarayyar ƙasashen Turai sun dogara tare da la'akari da ƙasar Amurka kacokan gurin abin da ya shafi tsaro da kuma iyakokin yankinsu, wanda ya bayyana wani abin a matsayin wata raguwar dabara ko kuma gurguwar dabara wacce ba za ta kai ƙasashen ko ina ba,